Amr ibn al-As shine ya taso raƙumi 1000 duk da kayan gari na abinci daga ko'ina suka dinga
Qabruhu fil madinati wa fi baitihi.
wa fi baiti Kabarinsa a Madina yake kuma a cikin ɗakinsa.
Wa anna baina baitihi wa
baina minbarihi rawdatan min riyadil janna.
rawdatun min Riyadil jannati.
Sha Tsakanin gidansa da mimbarinsa dausayi ne daga dausayin aljanna.
To, wa takhayyirullahi lahu
inda mautihi, da kuma zaɓin da Allah ya bashi yayin rasuwa.
Wa
Ya ce in yana so ya ɗau sandarsa kawai ya tafi, ba sai ya mutu ba. In kuma ya zaɓi, sai ya zaɓi ya bi hanyar da sauran 'yan uwansa annaba suka bi a karɓi ransa. Shine a lokacin na Fadima ta ga yadda yake, sai ta ce wa karɓa abata. Sai ce la karɓa li abiki ba da yau, babanki ba shi da karɓa da kai har abada.
Sarki. Wa mashtamala alaihi hadisu
Shi da wafati min karamatihi.
Min karamatihi.
Da abin da hadisin wafatin Annabi sai tattare na karamomin Annabi alaihi salam.
Wa tashrifihi.
Da kuma girmama shi.
Wa salatul mala'ikati
ta ala jasadihi, da kuma sallar da mala'iku suka yi wa jikinsa.
Ala ma ru'aynahu Fi ba'diha.
Ruwainahu fi ba'diha. Wato a bisa abin da muka rawaito a wato shashensa.
Wasti izani malaki
malaki mauti alaihi, da kuma neman izinin da mala'ikan ɗaukar rai ya gare shi.
Walam yasta'zin ala ghairihi qablahu.
gairihi bai taɓa Neman izini ba a gurin wani kafin shi alaihi salam.
Wa nida'ihum allazi sami'uhu.
Da kuma kiran da suka ji shi su mutanensa alaihi salatu wassalam.
Allah tanzi'u qamisa anhu Inda gusuli.
Ji ulqamisa anhu inda guslihi. Kar ku cire rigarsa yayin masa wanka. Da rigarsa a jiki haka aka yi. Kuma daman sai da ya ware wanda za su yi masa wanka, irin su Kusamu, Ali ibn Abi Talib da Fadl ibn Abbas, ya lissafa su kamar su huɗu ko biyar sai za su yi masa wanka, kuma shi suka yi masa.
Su suka yi. Wa ma ruwiya min ta'ziyatil Khadir wal Mala'ikati ahlul baiti.
Khidri wal mala'ikati ahli baiti. Daban da aka rawaito cewa a Khidir da mala'iku sun yi wa iyalin Annabi alaihi salam ta'aziyar Annabi alaihi salam Yayin rasuwarsa.
inda mautihi. Ila ma zahara ala ashabihi min karamatihi barakatihi Mautihi.
ashabi min karamatihi wa barakatihi fi hayatihi wa mautihi. Da abin da ya bayyana daga a gurin sahabbansa na karamominsa da albarkarsa a lokacin da yake raye da kuma lokacin da ya bar duniya.
Ka istis'a'ul Umara bi ammihi tabarrukin gairu wahidin Zuriyatihi.
Umar radiyallahu anhu bi bi zuriyatihi. Da istisqa'i Umar, wato sha da fari na Sina Umar da ya kamun kafa bi ammihi da baffansa Abbas, shine Masjidus Suqya, yana nan a Madina. Lokacin da aka yi Amul Ramad ɗin nan, aka yi rasa ruwa shekara 2 ba ruwa, abu ya rikice, ba dugo, komai ya ɓaci. Kuma ga Sina Umar da yana adalci, yana komai, da yake Allah wandara ne kawai sai wannan ya ka shekara 2 Amul Ramad ba ruwa. Sai ta kai zaki zai sako daga dutse ina neman mutum da ya taimake shi. Sannan ne sai na Umar ka ga ya rubuta takarda zuwa ru'asa'ul ajnad. Da wanda ya rubuta takarda ce min Abdullahi Umar bin al-Khattabi, sai ce ila fulan, sai ce wa gausahu, wa gausahu, wa gausa, sai ce assalamu alaikum. Haka kurin yake cewa wa gausahu, wa gausahu, wa gausa, ana ka neman ɗauki, a kawo ɗauki, a kawo ɗauki. Umar ibn al-Asi shine ya taso raƙumi 1000 duk da kayan gari na abinci daga ko'ina suka dinga ka aka taho Madina saboda a kawo ɗauki. Madina ta shiga wani hali. Shi kuma ya daina cin nama, ya daina shan nono, sai dai ya ci ruwan, sha ruwan randa, ya ci iya dabino shekara 2. To shine abin ya kai ya komo, sai suka fita, ya ce a yi sallah. To shine ya yi sallah raka'a biyu ta neman ruwa. To da ya gama ya sallama sai ya tashi, sai ce Ubangiji, manzanka sallallahu alaihi wasallam muke sa gaba in bala'i ya same mu, to yau yana gurinka, to ma ga bafansa na sa shi a gaba, mun yi kamun kafa da shi, ka taimake mu. Sai Sayyidina Abbas ya daga hannu ya ce Allahumma la taj'alna fi dari madi'a, Allah kar ka bar mu gidan wulakanci. Ya ce kafin ya sauke hannun hadiri ya Ba shigo Madina ba sai a jiƙe. Amma lokacin ya tsufa, an ce wayansa baya iya tsaya saboda kirgirwa. Shi ya saka a gaba. Eh. Wa tabarruka gairu wahidin zuriyatihi, da kuma neman tabarrukin wanda ba mutum ɗaya ba da zuri'arsa alayhi salam.
وتبرك غير واحد بذريته. بذريته.
Saka su a gaba sai a samu abin da ake so gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma an ga abubuwan da aka ta yi su murta tana na Ummu Salama da take da ita. Duk wanda yake da in ta ɗebo ruwa ta zuba a ciki ta juya aka bashi, ko me yake na rashin lafiya sai ya warke. Riga tasa haka ake, ga sunan abubuwa iri-iri nasa alaihi salatu wassalam, albarkar da yake da ita sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine abin da shi alƙali wato ya lissafa na Annabi alaihi salatu wassalam wanda Allah ya nuna, ga sunan ba su da iyaka. Allah ya tarfa mana albarkarsa sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana muwafaqa. A samu dace, a samu dace, samu dace, samu dace. In Allah ya yarda gobe abin da muka yi jibi sai a yi sauka. In Allah ya yarda, saboda haka sai mu rage wa'annan. Shine dajiya da yake so zai ne wannan juzu'in gabaki ɗaya.
Yau wato. To.
Eh, su in aka gama wannan juzu'in kuma Allah sa da rai wata shekarar ko mumi ko kuma waɗansu su ɗora, shi kenan. Allah sa mu dace, Allah karɓi abin da aka yi, Allah sa ya dasa a ciki. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Kuma Allah mun yi fa'alun mu ma yanda ya ƙare da cewa albarkarsa alaihi salam fi hayati wa mautihi da kuma tabarruki da ake wa Ubangiji, muna tabarruki da shi alaihi salatu wassalam. Allah ka yadda da mu, yadda daga ita ba sauran fushi. Allah ka hore mana kusaci gare ka, kusaci na kud da kud, daga shi ba sauran nesantawa. Allah mana roƙonka ka so mu so na kud da kud, daga shi ba sauran ƙiyayya. Allah ka datar da mu da yardajiyar yarda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga ita ba sauran fushi. Allah ka hore mana kusaci ga Annabi alaihi salam, kusaci na kud da kud, wanda ga shi ba sauran nesantawa. Ka hore mana ƙauna Annabi alaihi salam gare mu, ƙauna ta kud da kud, daga ita babu yankewa. Alamun ce mana danƙon ƙauna tsakaninmu da Annabi alaihi salam. Mu kuma a cikin zukatanmu Allah ka hore mana tsananin ƙauna Allah subhanahu wataala tsarkakakkiya zaunanniya. Ka hore mana tsananin ƙaunar manzon Allah sallama tsarkakakkiya zaunanniya. Allah ka hore mana tsananin ganin girman Allah subhanahu wataala tsarkakakke zaunanne. Ka hore mana tsananin ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ganin girma tsarkakakke zaunanne. Allah ka hore mana son musulunci. Allah ka hore mana yi wa musulunci hidima. Allah ka yi mana muwafaƙa a wajen yi wa musuluncin hidima. Ka gafara gare mu da iyayenmu da kakanni da ƴan uwa da dangi da ƴaƴa da jikoki da sirikai da malamai da ɗalibai da masoya. Allah duka haɗa mu a cikin wannan albarka, da wanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda suke da rai da wanda za su nan gaba. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.